Trump ya nufi ƙasar Saudiya a ziyara ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Tattalin arzikin Najeriya na cikin gida wato GDP ya bunƙasa duk da tsadar rayuwa da hauhawan farashi. Sabon rikici ya ɓarke a birnin Tripoli na ƙasar Libya. Shugaban Amurka Donald Trump ya isa ƙasar Saudiya a wannan rana ta Talata a wata ziyara ta kwanaki 4 da zai yi a ƙasashen Gabas ta Tsakiya domin yaukaka dangantaka da kuma rattaba hannu kan yarjejeniyar cinikin makamai na biliyoyi, har ma da tattaunawa kan batun yaƙin Gaza da shirin nukiliyar Iran. Mr. Trump na tare da tajiran Amurka kuma shugaban kamfanin kera motoci na Tesla Elon Musk da kuma wasu manyan makarraban gwamnati. Wannan ce ziyararsa ta biyu tun bayan hawa kan karagar mulkin Amurka, baya ga halartar jana'izar tsohon wato shugaban ɗariƙar Katolika na duniya Papa Roma Francis a birnin Rome na ƙasar Italiya. Ana sa ran Amurka za ta rattaba hannu da ƙasashen Saudiya da Qatar da kuma haɗaɗɗiyar daular Larabawa kan zuba jari tsakanin ƙasashen na maƙudan biliyoyi, wanda tun a watan Janairu aka fara da dala biliyan 600 a matsayin somin taɓi. Tsohon shugaban ƙasar Philippines da ke fuskantar tuhuma a kotun hukunta manyan laifuka na Hague, Rodrigo Duterte, ya lashe zaɓen kujerar magajin gari na yankin da ya fito, baya ga kujerun majalisar dattawa da dama da jam'iyyarsa ta lashe. Sakamakon zaɓen na tsakiyar wa'adi na zuwa ne a daidai lokacin da 'yar tsohon shugaban kuma mataimakiyar shugabar ƙasa mai ci Sara Duterte ke fuskantar barazana na tsige ta sakamakon takun sakar da ke tsakaninta da shugaba Ferdinand Marcos Jr., wanda ke zarginta da wadaƙa da dukiyar al'umma da kuma yunƙurin halaka shi a kwanakin baya. Zuri'ar Rodrigo Duterte sun mamaye siyasar ƙasar ta Philippines, kama daga 'ya'ya da jikoki da kuma surukan gidan, duk da wato dukkaninsu suna riƙe da manyan madafun iko a ƙasar. Ana dai tuhumar Duterte, wanda ya mulki ƙasar ta Philippines daga shekara ta 2016 zuwa shekara ta 2022, kan zargin halaka dubban mutane a wani shiri da ya ƙaddamar na yaƙi da masu hada-hadar miyagun ƙwayoyi a faɗin ƙasar. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Wani rahoton Bankin Duniya ya bayyana cewa tattalin arzikin Najeriya na cikin gida na wato GDP ya karu da kashi 3.4 bisa ɗari a shekara ta 2024, wanda ya ɗara ci gaban da aka samu na bunƙasar tattalin arzikin ƙasar a cikin shekaru 10. Rahoton na Bankin Duniya ya bayyana cewa an samu ci gaba a tattalin arzikin ƙasar ne sakamakon ribar da aka samu wajen fitar da ɗanyen mai da kuma ci gaba da ake samu cikin gaggawa ta fannin kimiyya da fasaha da kirkire-kirkire da kuma cibiyoyin hada-hadar kuɗaɗe. Kazalika bankin ya yi hasashen cewa tattalin arzikin ƙasar na GDP ka iya zarta hakan a wannan shekara ta 2025 da kashi 3.7 bisa ɗari. Sai dai rahoton ya bayyana cewa an samu koma baya ta fannin bunƙasa harkokin noma da kiwo sakamakon tashe-tashen hankula da ake fuskanta a yankin Middle Belt da ya haɗar da jihohi 14 da ke shiyar tsakiyar arewacin Najeriya. To sai dai rahoton na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke fama da tsadar rayuwa da kuma karuwar talauci da hauhawan farashi da aka yi hasashen zai tsaya yadda yake da kashi 20 bisa ɗari cikin wannan shekara ta 2025. Wani mummunan hari da masu ikirarin jihadi suka kai a shiyar arewacin Burkina Faso ya halaka mutane sama da 100, galibin su sojoji da kuma ma'aikatan ƙungiyoyin agajin jin kai, kamar yadda mazauna yankin suka shaidawa kamfanin dillancin labarai na AP. Masu ikirarin jihadi sun kai farmakin ne a sansanin sojoji wato da dama kenan a garin Jibo tun daga ranar Lahadi har zuwa wayewar garin Litinin, kamar yadda mazauna yankin suka bayyana, har da wata ɗaliba da ta nemi a sa kai sunanta da ta ce mahaifinta na daga cikin waɗanda aka kashe. Masu ikirarin jihadi da ke da alaka da ƙungiyar Alka'ida, waɗanda aka fi sani da Jama'atul Nasril Islam wal Muslimin, sun ɗauki alhakin kai farmakin na garin Jibo da ke arewacin ƙasar ta Burkina Faso. Rahotanni daga birnin Tripoli na ƙasar Libya na cewa wani sabon rikici ya barke a babban birnin ƙasar tun daga yammacin jiya Litinin har zuwa wayewar garin yau, tun bayan samun sanarwar kashe jagoran wata ƙungiya mai ɗauke da makamai da ke samun goyon bayan gwamnatin Tripoli.
Jagoran 'yan gwagwarmayar masu ɗauke da makamai da ke shugabantar ƙungiyar SSA, Abdulgani Kalki, da aka fi sani da Ganiwa, an halaka shi ne a yankin Abu Salim mai cunkoson jama'a. An dai naɗa Ganiwa a matsayin jagoran ƙungiyar SSA a shekara ta 2021 ƙarƙashin wani shiri na shugaban gwamnatin riƙon ƙwaryar Libya Abdulhamid Dbeibah da ke samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya. Shaidan gani da ido sun shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa sun ji ƙarar harbe-harben bindiga a yankin Abu Salim da kewaye. Ma'aikatar cikin gida ta Libya ta fitar da sanarwar cewa kowa ya tsaya a cikin gida domin kaucewa tashin hankali. To ƙarshen labaran kenan a daidai wannan lokaci.
DW harkokin yau.
A rahotanninmu na yau za ku ji cewa a Ghana, bayan watanni na ɗan samun daidaito kan darajar kuɗin ƙasar, wato CD kenan, darajar kuɗin ya tashi idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata. Amma kafin sannan bar mu fara da yankin Gabas ta Tsakiya. A wannan Talatar 13 ga wannan wata na Mayu da muke ciki, shugaban Amurka Donald Trump ke fara ziyarar aiki ta farko a yankin Gabas ta Tsakiya. Yayin ziyarar tasa dai ana sa ran Trump zai je ƙasashen Saudiya da Qatar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Ziyarar da ke zuwa daidai lokacin da ƙasashen yankin ke cikin tsaka mai wuya na son kulla alaƙa da Amurka a hannu guda, yayin da a ɗaya hannun suke taka tsantsan dangane da halin da ake ciki a yankin Zirin Gaza da Isra'ila da kuma Iran. Latifa Mustapha Ja'far na ɗauke da rahoto.
Wannan dai ita ce ziyarar aiki ta farko da sabon shugaban Amurkan Donald Trump zai kai a ƙasashen ƙetare tun bayan da ya sake ɗarewa kan karagar mulki a watan Nuwambar bara. Daga ranar 13 zuwa 16 ga wannan wata na Mayu da muke ciki ne Trump zai yi wannan ziyarar tasa mai cike da ɗimbin tarihi a yankin tekun Fasha. Shin ko ziyarar tasa na da wani tasiri wajen kawo ƙarshen rikicin da yankin Gabas ta Tsakiya ke fama da shi? Mai bincike kan yankin Gulf a sashen hulɗa da ƙasashen ƙetare na Hukumar Tarayyar Turai ECFR, Emily Tasinato, na ganin cewa ƙoƙarin ƙarfafa alaƙar kasuwanci da ke tsakaninsu zai kasance kan gaba yayin ziyarar ta Trump. A cewar ta, tuni biranen Riyadh na Saudiya da Abu Dhabi na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Doha na Qatar suka sha alwashin zuba jari mai ƙarfi a Amurka gabanin ziyarar ta Trump. Sai dai ta ce
It is more likely that
akwai yiwuwar yayin tattaunawar kan tattalin arziki a taɓo batun nukiliyar Iran da kuma sulhu da Amurka ta cimma da 'yan Hutsi na Yemen da ma dawo da alaƙa tsakanin Saudiya da Isra'ila. Na ce hakan ne ta la'akari da abubuwan da suke faruwa a baya-bayan nan, misali fahimtar juna da aka samu tsakanin Amurka da mayaƙan Hutsi ta hanyar shiga tsakani da Oman ta yi, da kuma rahotanni da ke nuni da cewa Tehran ta taimaka wajen cimma wannan matsaya. Akwai haɗaka da ke gudana tsakanin Amurka da Saudiya akan sanya batun rikicin Yemen yayin tattaunawar nukiliyar Iran tsakanin Tehran da Washington.
Between Tehran and Washington.
Ba dai Emily Tasinato, mai bincike kan yankin Gulf a sashen hulɗa da ƙasashen ƙetare na Hukumar Tarayyar Turai ECFR, ce kaɗai ke da wannan tunanin ba. Ita ma darakta mai kula da shirin yankin Gabas ta Tsakiya da Arewacin Afirka a cibiyar nazarin harkokin siyasar ƙasashen ƙetare ta Chatham House da ke birnin London na Birtaniya, Sanam Vakil, na da wannan ra'ayin. Ko da yake a cewar ta akwai yiwuwar ƙulla alakar tsaro, tana mai cewa
Arab countries
Ƙasashen Larabawa suna tsammanin ziyarar ta Trump za ta taimaka wajen tattauna batun tattalin arziki. Wannan a bayyane yake daga yanayin samar da damarmakin zuba jari daga Saudiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Qatar ma ta yi alƙawarin sayan manyan jiragen sama har 200. Saboda haka akwai yiwuwar a cimma yarjejeniya daban-daban. Ziyarar ka iya mayar da hankali kan samar da tsaro a yankin tsakanin ƙasashen yankin Gulf na GCC, wanda ya gaza samar da wani ci gaba akan rikicin yankin Zirin Gaza.
No real progress on Gaza.
Da take bayyana ra'ayinta kan ziyarar ta Trump a yankin Gulf ga tashar DW, babbar mai bincike kan yankin Gabas ta Tsakiya a cibiyar nazari kan tsaron harkokin ƙasa da ƙasa ta Royal United Service, RUSI a taƙaice, da ke birnin London na Birtaniya, Dr. Burcu Ozcelik, ta ce wani babban abu da zai iya sanya Trump ya ci moriyar ziyarar shine cimma yarjejeniya da ƙungiyar Hamas domin sako sauran Isra'ilawan da take garkuwa da su.
Rahoton Latifa Mustapha Ja'far kenan. A ƙasar Ghana, bayan watanni na ɗan samun tagomashi kan darajar kuɗin ƙasar, wato CD, darajar kuɗin ƙasar ya tashi sama idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata. Daga wato birnin Accra, wakiliyar mu Jamila Ibrahim Mai Zango na ɗauke da rahoto.
Wannan dai ba shi ne karo na farko da darajar CD ya yi sama a cikin ƙanƙanin lokaci ba. A ƙarshen shekarar 2022, CD ya ɗan ƙarfafa da faɗuwar farashin kowane dalar Amurka ɗaya daga CD 14 zuwa 9 kafin ya koma CD 12 a dala ɗaya daga bisani. Bambancin wannan karon shine tsawon lokaci, tsayin lokaci da aka gani a cikin sama da shekaru 3. Tambayar da ita ce ko wannan shine farkon farfadowa mai ɗorewa ko kuma wani ɗan jinkiri ne na wani ɗan lokaci kawai. Ga bayanin Muhammad Muktar Baba, mai bibiyar lamuran gwamnati da tattalin arziki.
Shi wannan gwamnati nan da ya zo, shirye-shiryen da suka yi ba abu ne wanda yake ya ɓoye wa mutane ba, ya bayyana an gani. Kamar misalin Gold Board da suka fito da shi. Ai in muka duba wasu manya-manyan ƙasashe, misali da Rasha, wancan shekara sun dinga sayan zinari. To wannan ya bar mun fahimci cewa kamar zinari na more kake da stock, Kake da in ka tara su, to dole ne darajar kuɗin ka ya tashi.
Yawan ajiya.
Kuma wasu kurakurai da ainihin gwamnatin Amurka suka yi, wannan na ciki. Sa'ad nan kuma da irin shirye-shiryen da kuma namu gwamnati shi ma ya tanada.
La'akari da rashin daidaituwar canjin akan cinikayya ne ƙungiyar 'yan kasuwa ta Ghana GUTA a taƙaice ta buƙaci rangwamen farashin kayayyaki take don ganin tasirin sauyin a ƙasa. Ko ya hakan yake nufi ga 'yan canji? Umar Abbas ɗan kasuwa ne mai cinikin canji.
Yanzu ba lokaci ba ne na sayan dala ka ajiye. Ran da ka zo kasuwa ranar ka sayar. Sabida idan ka sayi dala ka ce ka ajiye, gari ya waye, kai da kanka ai ka faɗi. To maganan da 'yan guta suka yi yau dai, wasu sun ce sun je sun sayi shanu. Shanu da da suke su sai sanda dala ke wato 17, suna sai shanu 5 da wannan kuɗi, yanzu sun sai shanu 8. Kin ga ana an soma ganin tasirin abin kenan.
Ga 'yan kasuwan masu aikin sai da siyarwa dai wannan 'yar alama ce na ƙarancin riba ko ma dai yin bashi.
Yanzu haka ni akwai kayan da na sai bayan sallah, canjin da na yi wurin 16 cedis. To yanzu da wai aka rage, in kayan ya zo before a ce za a yi babban sallah, yanzu zan saya less than wannan rate nan, ya zamo bashi.
Mun riga liman ne masallaci. Gwamnati a nan gaba za su fito da wani tsare-tsaren da yake kowa dole kowa ya sauko. Wato su 'yan kasuwa sun samu dala ba da tsada ba, kuma ba za a ba su daman da za su dinga cutar da kwastomominsu ba.
Inda ainihin gwajin zai kasance ne akan koshin Ghana za ta iya ɗorewa da wannan ci gaba ba tare da dogaro da gyare-gyare na gajeren lokaci ba. Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa, Accra, Ghana.
'Yan adawa a ƙasar Kamaru sun zargi gwamnatin Paul Biya da yunkurin shigar da baƙi mazauna ƙasar cikin harkokin siyasa, musamman batun ba su damar kaɗa ƙuri'a gabanin zaɓen watan Oktobar wannan shekara. Zakari Sadu daga birnin Duwala na ɗauke da rahoto.
Siyasar Kamaru na ɗaukar sabon salo gabanin zaɓen shugaban ƙasa na watan Oktoba mai zuwa, inda 'yan siyasa ɓangare masu mulki da 'yan adawa ke zargin baƙi da ƙada ƙuri'a, musamman ma waɗanda suke sansanin 'yan gudun hijira da ke arewaci da kuma gabashin ƙasar. Ba za a rasa waɗanda ake shigar da su daga ƙasashen ƙetare ba, duk da cewa 'yan ƙasashen ƙetare ma na zargin 'yan Kamaru da ƙada ƙuri'a a ƙasashen su. Duk da cewa wannan ɓata sunan baƙi da ɓangarorin biyu ke yi harka ce ta siyasa, in ji Alhaji Abubakar Adamu, mai nazari kan harkar zamantakewa tsakanin ƙasashe.
Wannan zaɓe na ƙasar Kamaru wanda aka samu ɓarayi guda biyu, da ɓarayin masu mulki, ma'ana ɓarayin gwamnati, da ɓarayin 'yan adawa, kowanne na zargin juna da ma'ana amfani da baƙi wurin ƙara ƙuri'a. To wannan bai zo da mamaki ba, tunda ita siyasa haka ta gada, kuma kowane ɓarayi zai yi bakin ƙoƙarin shi ne domin ya ga ya samu ya kai ga nasara.
Shi kuwa Abubakar Hassan Abdallah, babban ɗan kasuwa a Duwala, ya ce.
Kar ka manta, Afirka ƙasa ce wacce tun asali ƙasar kasuwanci, kuma duk ƙasashen nan namu na Afirka, tun daga kan Najeriya, Kamaru, su Chadi, su Nijar, su Gabon, su Guinea, su Ghana da sauransu, ƙasashe ne wanda gabaki ɗin ka ɗauki a haɗakarsu ka zo na zo ne suka kafa wa'annan ƙasashe.
Akan haka ne Alhaji Labaran Bagobiri, mai nazari kan harkokin yau da kullum.
Da yawa daga cikin jam'iyyun adawa sun ɗauki matakai, musamman ma a jihar Arewa, inda aka samu wani matashi ya ɗauki ya kafa ƙungiya na cewa ƙungiyar tasu za su tsaya ne su dage su ga cewa An yi zaɓe akan gaskiya, kuma wurin ƙidaya ba za su yadda a yi irin wayannan makudin ba.
Yayin da zaɓuka ke matsowa, akan haka ne 'yan ƙasar Kamaru suka aiki tukuru a yankuna daban-daban na ƙasar, musamman a wasu yankuna da aka bayyana ƙarara don gano baƙi da 'yan siyasa da ke basu waɗannan damar na magudin zaɓe. Shi yasa jami'an ofishin jakadanci da ƙasashen da ke makwabtaka da Kamaru suka ja hankalin 'yan ƙasarsu tare da yin gargaɗi kar su tsoma baki a harkokin zaɓen Kamaru. Kamaru dai ƙasa ce mai ɗauke da ƙabilu kimanin 250 wanda suka kawo gudunmawa wajen ci gaban ƙasar Kamaru, musamman ɓangaren hadadar kasuwanci. Shi yasa mutanen Kamaru da 'yan Gabon da 'yan Equatorial Guinea da 'yan Chadi da kuma 'yan Najeriya dangi ɗaya ne. Siyasa ce ke neman amfani da su ta mummunar hanya domin cimma manufarsu. Zakari Sadu, DW sashen Hausa daga Duwala, Kamaru.
To rahotannin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW. Musa Tijjani Ahmad ke cewa a dakace mu. Yanzu kuma sai tarayyar Najeriya. Shugabannin al'umma a jihar Benue sun bayyana damuwa sakamakon yawaitar hare-haren 'yan bindiga da ke janyo asarar rayuka da dukiyoyin al'umma. Wakilinmu Abdullahi Mai Dawa Kurgui na ɗauke da rahoto daga birnin Jos na jihar Filato.
Jihar Benue dai ta shiga kanin labarai a 'yan kwanakin nan a sakamakon ci gaba da fuskantar hare-haren 'yan bindiga wanda ke janyo hasarar rayuka da dukiyoyin al'umma da dama. Inda ko da ƙarshen mako da ya gabata fiye da mutane 23 ne suka rasa rayukansu tsakanin ƙananan hukumomin Kwande, Ukum, Logo da Guma. To sai dai a cewar shugaban ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah reshen jihar Benue har Dorisku Muhammad, tashe-tashen hankulan da ke aukuwa a jihar a 'yan kwanakin nan ba rikici ne tsakanin makiyaya da manoma ba. Ya ce 'yan ƙungiyar sa kai ne ke kai hare-haren.
Rikicin nan ne yanzu nan ba asalin na manoma da makiyaya ba. Kuma mu mun riga mun gaya ma gwamnati ya kamata ba za a ba iri wa'innan mutane ƙarfi wanda suna riƙe makamai manya-manya ba wanda doka ya ce a ba su makamai ba.
Kenan a iya cewar su waɗanda suke riƙe da makaman nan waɗanda aka ba su makamai ne a baya su kare rayukan jama'a?
Su ne suna kashe jama'a. Dama waɗansu ɓata gari ne.
Na yi ƙoƙarin samun ƙarin bayani daga jami'an tsaron jihar dangane da wannan zargi, lamarin ya ci tura. To sai dai ɗaya daga cikin manoma da ke yankin Guma, Christopher Bala, wanda ya ce 'yan bindigar sun sace masa dangoginsa a hare-haren da suka kai 'yan kwanakin nan, ya zargin cewar 'yan siyasa ne ke kunna wutan rikicin.
Ana amfani da 'yan ɓata gari sai su su je su takalo Fulani, kuma kowa san cewa su Fulani ba a taɓa su su bari. To idan su Fulani suka dawo ɗaukan mataki, suna zuwa su ɗauka ne akan waɗanda babu ruwansa. A maganan da nake yi da kai a yanzu haka, akwai 'yan uwa na guda biyu a hannun kidnappers. So wannan abin mu da kanmu yana tayar mana da hankali. Ba ma jin daɗin al'amarin.
Yanzu haka dai dubban mutane ne ke warwatse suna neman mafaka a ƙaramar hukumar Gwer ta Yamma bayan 'yan bindigar sun mamaye wasu ƙauyuka 10 a yankin ƙarshen mako da ya gabata. Lamarin da ya kai ga hukumomi a yankin Gwer ta Yamma suka sanya dokar hana zirga-zirgar jama'a daga ƙarfe 6:30 na yammaci zuwa ƙarfe 6 na safiya. To koya masana harkar tsaro ke kallon lamarin? Sha'ibu Zakari Lamba mai sharhi ne kan al'amuran tsaro a Najeriya.
Ni dai na farko kaga akwai yawaitar makamai a hannun mutane, musamman su wannan ƙungiya na 'yan sa kai tun lokacin gwamnatin Ortom, kuma ya zuwa yanzu ba a ƙididdige su su nawa ne, shi makaman da yake hannun su sun mayar ko ba su mayar ba. To kaga akwai buƙatar gwamnati ne yanzu, tunda har sun gano cewa ba wa'annan fulanin da ake zaune da su ba ne suke kai wannan hare-hare, to kamata a waiwayi wa'incan ƙungiyoyin a ƙididdige su, dama mutum nawa ne, mutum nawa aka ba su makamai, domin yawaitar makamai a hannun su yana sa a riƙa samun wannan hare-hare, tunda kaga ga talauci.
Jihar Benue dai na daga cikin jihohin arewa maso tsakiyar Najeriya da ke fama da matsalar tsaro. Don haka masharhanta ke cewar ya kamata hukumomi su tashi haikan wajen magance lamarin tun kafin ya ɗauki sabon salo. Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
Har yanzu dai farashin kayan abinci a wasu kasuwannin Najeriya na ci gaba da faɗuwa kusan watanni 2 a jere. Wannan al'amari dai ya jefa masu sayan hatsi su ɓoye don samun riba cikin tsaka mai wuya. Masu wannan ɗabi'ar sun samu riba sosai a shekarar da ta gabata, to amma bisa ga dukkan alamu za su fuskanci faɗuwa a bana. Gabanin shirin na darasin rayuwa da zai zo muku a ranar Laraba daga Kano, wakilinmu Nasiru Salisu Zango na ɗauke da rahoto.
Bana dai a iya cewa bata yi wa masu ɓoye kayan abinci kyau ba, Domin galiban sun yi zubar gadi la'akari da yadda kayan abinci ke karyewa a kasuwannin Najeriya. A bara dai abinci dangin hatsi ya yi tashin gwauron zabo ne, wannan ya sa waɗanda ke saya suna ɓoyewa suka samu riba gwaggwaɓa. Wannan kuma ya ƙara jawo hankalin waɗanda ba ma a cikin harkar suke ba, suka shigo domin kwasar riba a bana. Irin waɗannan mutane sukan bi kasuwannin ƙauye suna sai abincin. Wasu lokutan ma tun kafin a kai ga girbewa sukan yi ciniki su biya alabashi idan lokacin girbi ya yi su zo su girbe abinsu.